Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Me Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya fita yana tsine ma kanshi da shegiyar gulmar shi, yanzu gashi ya ja ma kanshi wahala. Ya sani Yarima ba imani gare shi ba, zai iya kashe shi ba komai ba ne. Haka dai ya tafi yana haɗa zufa, ni kuma na ce ƙarshen munafiki kenan. Tana zaune bakin kicin tana gyaran wake sai ji ta yi an banko ƙofar gidan an shigo, ba ƙaramar razana ta yi ba. Ganin dogarai a cikin gidansu don ta san ba alkhairi ne zai kawo su ba. Tuni jikinta ya ɗauki rawa sai ambaton sunan Allah take yi. Inna Indo ma da ke bayi jin wannan ƙarar ƙofar ba ƙaramin kaɗa hanjinta ya yi ba, don ta san ba na lafiya ba ne. Ai a sukwane ta fito daga bayan. Waɗanda ta gani a cikin gidan ya sa ta shiga wani shock sai da ta yi suman wucin gadi kafin ta ci gaba da fahimtar abin da ke faruwa. Wani daga cikinsu ne da ƙatuwar muryarsa ya ce, Yarima ya ce a shaida miki daga yau babu ke babu ɗan iskan saurayinki. Ya raba ku daga yau, ya ce a faɗa miki daga yau ke tashi ce, in kuma baki rabu da shi ba to kuwa za ki tsinci gawar shi. Shawara ta rage taki. Suna faɗin haka su suka juya suke tafiyar su. Ai kuwa sai kuka, na shiga uku inna, yanzu ina murna saura sati ɗaya in yi aure in huta da wannan bala'in sai kuma ya ɓullo da wannan zaluncin. Ga dukkan alamu ma inna ta bi ta shiga tashin hankali don ita har ji take yi kamar a matso da bikin kusa don tana son ta aurar da ita ko ta tseratar da rayuwarta daga sharrin Yarima. Ko ta tseratar da ita da rayuwarta daga sharrin Yarima, ta sani sarai ba haƙura bai. Ya dai ƙyale su ne kawai. Abin da kawai yana mata matso da bikin bata san hujjar da za ta ba wa saurayin nata Sani ba, tunda ba su faɗa mishi abin da ya faru ba. In ran shi ya yi dubu to ya ɓaci bayan Yarima ya gama zayyano masa ƙarya da gaskiya. Ya dubi Yarima da shi ma ya yi kicin-kicin da rai ya ce, ka yi haƙuri ka ji ɗana. Lallai zan san abin yi, amma maganar ko ba ita ta haife ka ba, ka bar ta don ita ce mahaifiyarka, amma na rasa wani irin hali ne da ita. Ɗanta ƙwaya ɗaya ta gaza ba shi farin ciki, kullum sai ta san yadda ta yi ta ɓata mai rai. Tabbas wannan karan ta kai ni ƙarshe, sai na ɗau mataki a kanta. Kar ka damu, tashi ka je, to Abi ya ce tare da miƙewa ya fita cikin farin ciki, shi yasa a kullum yake ƙara son mahaifin shi don yana son abin da yake so. Su Inna Indo kam wannan rana sam ba su rantsa, babu abin da suke yi sai na filfili, suna ƙara godiya ga Allah da ya tseratar da rayuwar ‘yarta daga wannan zaluncin. Sai gashi sai goshin asubahi sannan bacci ya fusge su, ita ma dai Gimbiya abin da ta kwana yi kenan tana addu'ar Allah ya shirya mata ɗanta da mijinta su gane gaskiya. Tafiya yake yana tunanin wannan lamari, shi kam Allah ya gani baya son wannan aure. Amma kuma ba yanda zai yi tunda ba shi da mafita, kawai zai lallaɓa matar shi har ta yarda sai su haɗu su lallaɓa Ilham. Ya san yarinya ce mai biyayya, ba za ta ja da maganarsu ba. Da sallama ya shiga gidan ya tarar da su sai da ransa ya sosu, sun yi zugum-zugum suna jiran tsammani. Tunda suka ji an aiko kiran baban Ilham hankalinsu ya tashi, shine suke zaman jiran shi su ji abin da ake ciki. Cikin rashin walwala suka amsa sallamar tashi tare da yi mishi sannu da zuwa. Shi ma dai ɗin hakan ne a gare shi, babu wata walwala a fuskar shi. Wannan ya ƙara saka musu fargaba da sanyin jiki saboda sun hango rashin nasara a tattare da fuskar tashi. Umma Bilkisu ce ta yi ƙarfin halin tambayar shi halin da ake ciki, ya yi gyaran murya sannan ya bayyana mata kaf yadda suka yi da mai gari. Ya ƙare da faɗin, ki yi haƙuri Bilkisu, ba yanda za mu yi, ƙila dama can shi ne mijinta. Kawai mu bi su da addu'a. Ta ce, haba baban Ilham, yanzu mu da ‘yarmu sai a nuna mana iko a kanta, haba don Allah, me abin tsoro a nan? Su suke ɗaukar ɗawainiyarta ne balle a nuna mana ikon banza? Kawai ka ce ba za a bayar da ‘yarka ba, ka yi mata miji. Wallahi wannan sanyin halin naka shi yake cutar da kai. Tunda ta fara wannan faɗan banda murmushi ba abin da yake yi, sai da ta kai aya sannan ya ce, daɗi na da ku mata Sam ba kwa tunanin abin da zai je ya dawo. Shin idan na ce ba zan ba shi Ilham ba, me kike tunanin zai faru? Kin san sarai zai iya korar mu daga wannan garin tunda mu ba asalin 'yan garin ba ne. Duk hanyar da zai wulaƙanta mu sai ya yi, kuma ko bai kore mu ba, sanin kanki ne zai iya hana kowa aurenta a garin nan. In hakan ta faru, ya kike tunanin za mu yi da ita ne? Za mu yi ta kallonta ne ba aure? In kuma korar mu yayi, kin fi kowa sanin ba mu da wajen zuwa, duk an kashe 'yan uwanmu a wannan harmutsin, wasu sun shiga duniya kamar yadda muka yi. To ina kike son mu tafi? Duk inda muka tafi ba za mu ji daɗin shi ba kamar nan da muka saba sama da shekaru 20. Don haka ki yi ma kanki faɗa, ki bari mu bi komai a sannu har mu ga yadda Allah zai yi. Ai neman aure ba ɗaurin aure ba ne, in Dini ne mijinta sai ki ga an yi da shi, in kuma ba mijinta ba ne ba fa yanda za mu yi, ba za mu shiga hurumin Ubangiji ba. Ki samu ita ma ki lallaɓa ta, ki kwantar da hankalinta ta yi ta addu'a. Zaɓin alkhairi, amma ke kin ɗaga hankalinki to ita ta yi yaya? Maimakon a ce kina kwantar mata da hankali. Haka ne malam. Ni duk ban yi tunanin wannan ba, Allah ya shige mana gaba. Amin amin. Yanzu ki tashi ki je ki lallaɓa ta don na san duk ta ji abin da muke faɗi. Cikin sanyi ta miƙe tare da cewa to shi kenan bari in gani. Tana shiga ɗakin can ƙarshen gado ta hango Ilham duk ta sanƙare jikinta ya saki. Tunda ta ji babanta ya ambaci cewa za a kawo kayan aurenta da Abba. Wani irin tari ya sarƙe ta yi take yi babu ƙaƙƙautawa, gashi ta rufe bakinta. Dan kar sautin tarin ya fita, tun tana yi da ƙarfi har ta fara galabaita, daga baya ma sai ta fita hayyacinta. Yanzu kuwa ko da Umma Bilkisu ta shigo tuni ma har ta sume. Wani irin ƙara Umma Bilkisu ta saki tare da kiran sunan Allah ta ce na shiga uku malam, za su kashe min ƴa ɗaya da nake da ita. Tuni hawaye ya ɓalle mata, ai shi ma cikin sauri ya shigo ɗakin da ganin me yake faruwa. Ganin ta a haka ba ƙaramin ɗaga masa hankali ba. Yana son ‘yarsa fiye da komai a rayuwa amma ba yanda ya iya, gashi hakan na neman salwantar tilan ‘yar shi. Ya dubi Umma Bilkisu ya ce, kin ga miƙo min ruwa in shafa mata. Suma ne ta yi. Cikin sauri jikinta sai rawa yake yi ta je ta ɗibo ruwan, a cikin ranta kuwa sai tsine ma Abba da mai gari take yi. Yana yayyafa mata ruwan kuwa ta ja doguwar ajiyar zuciya, a tare suka yi alhamdulillah. Tana buɗe idonta ta shiga tuno abubuwan da suka faru, rintse ido ta sai hawaye shar. Ta buɗe baki da ƙyar saboda wani azababben ciwo da kanta ke yi ta ce don Allah Abba ka yi min rai, wallahi ba na son shi, hasali ma ba wanda na tsana kamar shi. Kin ga ‘yar Abba, ki yi haƙuri kin ji? Mu ma ba a san ran ma hakan zai faru ba. Kin ga ba yanda za mu yi ne. Kuma wannan ba shi ne auren ba. Inda rabon ki auri wanda kike so sai ki ga komai ya sauya, ki yi haƙuri ki yi ta addu'a kin ji? Insha Allahu Allah zai zaɓa mana abin da ya fi alkhairi kin ji? Ta gyaɗa mishi kai alamar amsawa amma ta san tabbas suna gab da rasa ta. Ba ta jin za ta iya auren wani namiji in ba Dini ba. Ta lura duk yadda za ta yi masu bayani ba za su fahimci yadda take jin zuciyarta ba. Amma za ta nemi shawarar aminiyarta Khadija. Dan ta san abin shi ya sa kwanan nan ta yi missing Khadija sosai, kwana 2 kenan da suka tafi biki cikin birni ita da babarta, za a yi bikin ɗiyar yayarta ne shi ne suka tafi, amma ta san zuwa gobe za su dawo kamar yadda ta faɗa mata. Tana nan dafe da kanta sai ga babanta ya shigo riƙe da maganin ciwon kai ya miƙa mata ya ce kin ga tashi ki sha magani ko za ki ji daɗin kan naki. Bata jima da shan magani ba bacci ya awon gaba da ita, sai a sannan hankalin Umma Bilkisu ya ɗan kwanta. Sannan ta fita zuwa ayyukanta tana masu fatan samun sauƙi a cikin lamarin. Sai kaiwa da komowa take yi a cikin tafkeken falonta. Ga bayi sun kai 20 kowacce da abin da take yi, duk sun natsu suna aiki. Don sun ga yau ran shugabarsu a ɓace yake sosai. Wani dogari ne ya shigo ya tsuguna ya ce ranki ya daɗe. Ga shi nan mun zo da shi, sai da ta yi kamar ba za ta yi magana ba sannan ta ce ku shigo da shi. Sai ga su janye da sallau duk ya haɗa zufa, cikin sauri ya zube yana kwasar gaisuwa. Muryar shi sai rawa take yi ya ce ranki ya daɗe, ga ni an ce kina kirana. Wani kallon banza ta yi masa kafin ta ce me na gaya muku rannan? Ashe ban ja kunnen ku ba akan yarinyar nan? Ko kun san wace ce ita? Kun san matsayinta ne a guna da zan sa muku doka a kanta ku karya saboda kun raina ni ko? Sai haƙuri yake ba ta tare da roƙon gafararta.
Ka gama? Ya ce, ka gama? Ba tun yau ba na lura har da ku ke ƙara tunzura Yarima akan lalata yaran mutane da yake yi. Babu ruwanku, ko ‘'yar wa kuka gani za ku je ku faɗa masa. Sannan ku je har gidan su yarinya ku ɗauko ta, babu tausayi bare imani. Tunda ba ‘'ya'yanku ba ne ba ko? Ta yi magana cikin daka mishi tsawa. Jiki na rawa yake faɗin, tuba nake ranki ya daɗe, a yi min afuwa, ba za mu sake ba. Ya zama dole in hukunta ka Sallau, ba ma yanzu kaɗai ba, daga yanzu duk sanda kuka sake ganin wata yarinya ko ka faɗa mishi har ya keta mata haddi, to wallahi ku zan rinƙa hukuntawa. Dan in ba ku faɗa mishi ba, ba zai taɓa sani inda suke ba, ina ma zai iya neman matan ta dole, ya fita can inda waɗanda yake sana'ar su ce, amma ba dai nan ba. Ta juya kallonta ga sarkin yaƙi ta ce, ka je da shi ya nuna maka sauran ‘yan uwansa da suka je har gidan Indo ɗauko Ma'isha. A yi masu bulala 20 20, a haɗa musu da aiki mai tsanani. Gobe ma ku sake wannan. Wannan shi ne hukuncinku daga yanzu. Duk sanda kuka yi sanadin salwantar rayuwar wata yarinya a wannan masarauta. Tana gama faɗin haka ta juya ta nufi wani falonta na musamman. Sarkin yaƙi ya cakumo rigar shi ya waje da shi domin neman sauran ‘yan uwan shi don zartar musu da hukunci. Bayan da aka yi a gabansu sun kasance cikin farin ciki, da yawansu suna jin haushinsu. Suna jin haushin su Sallau, yanzu kuwa an yi musu maganin su. Sai murna suke suna yi ma Gimbiya addu'a da godewa Allah da ya ba su Gimbiya mai adalci. Tabbas da irin halin mijinta gare ta, da sun kaɗe har ganyensu. Da asuba wani daga cikin yaran gidan wanda yake aboki ne ga Sani, komai tare suke yi, yanzu ma ya biyo sa ne don tafiya masallaci. Sallamarsa ta kai huɗu amma har yanzu shiru, babu alamun za a amsa. Ya yi mamaki sosai don ya san irin wannan lokacin mahaifiyar Sani ta daɗe da tashi. Duk zuwan da zai yi zai iske ta zaune tana lazumi kafin a tayar da sallah. Ganin tunanin ba zai amfana masa komai ba, yanke shawarar leƙawa ɗakin Sani don ya tashe shi, daga nan su duba Inna su gani ko lafiya. Ai kuwa wata irin kuwwa ya buga cikin firgici wanda sai da ya amsa duka wannan sashin. Duk wanda yake wannan sashin sai da ya ji wannan ihun nasa. Gabaki ɗaya ya sandare, ya kasa ɗaga ko da ɗan yatsansa ne, cikin ficewar hayyaci yake kallon gawar abokinsa da aka yi wa kisan gilla, ga kuma Inna ita ma kwance da alama suma ta yi. Kafin ka ce me, wannan gidan ya cika da 'yan sashin. Tabbas su ma sun firgita duk da sun san hakan zai iya faruwa. Sun yi baƙin cikin wannan abu, wannan fin ƙarfi da mulkin mallaka da ake musu. Tabbas ya fara isar su. Da yawansu sun ci alwashi iri-iri a kan Yarima da mahaifin shi. Haka aka samo ruwa aka shafa wa Inna, ai kuwa sai ga ta ta farka a firgice tana faɗin, don Allah ku yi haƙuri, kar ku kashe min shi. Gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta, ba ta ma gane abin da ke faruwa. Da yawa wasu sai da suka yi mata hawaye tsabar tausayinta da suka ji tabbas Yarima ya zalunci wannan tsohuwa, ya kashe mijinta, ya lalata ma ‘yarta rayuwa. Sannan yanzu ya kashe mata ɗanta ɗaya da take da shi. Sai kuma ƙanwarsa da take wani gari tana aure, Sani shi kaɗai ne tare da ita, amma yanzu an kashe mata shi. Tabbas Yarima sai ya ga abinsa, ko yaushe ne sai ya girbi abin da ya shuka. Ya Ilahi, ka dube mu, ka bayyana mana da magajin masarautarmu, wannan zaluncin ya ishe mu. Cewar wani tsoho daga cikin mutanen, ka ga yanzu ba wannan ba, mu je mu yi sallah sai a faɗa ma jama'a. A zo a yi masa sallah mu sada sa da gidansa na gaskiya. Duk sun yi na'am da hakan, suka juya suka nufi masallaci suna ƙara jimamin abin. Aka bar Inna da kuma wannan abokin nasa da ya kasa tashi ma bare ya je masallacin. Ita kam Inna banda kuka da tsine mai Yarima ba abin da take yi, tana ja masa Allah ya isa. Zaune suke sun yi tagumi, abin duniya ya taru ya musu yawa, gabaki ɗaya jiya ba su rintsa ba. Suna tunanin abin da zai je ya zo. Tun cikin dare labarin abin da Sani ya riske su. Suna cikin tsananin tsoron abin da zai faru, inda ta yi takaicin abin da Sani ya aikata. Ya san waye Yarima sarai, amma zai biye fushin zuciya ya je ya yi wannan ɗanyen aikin. Inna, yanzu ya za mu yi? Na ƙosa na san halin da Sani yake ciki wallahi. Ta ce, ya kuwa za mu yi? Mu yi haƙuri zuwa anjima mu gani, kin ga yanzu ko haske bai fara bayyana ba. Bayan dawowar mazan daga sallah ne aka fara sanar da jama'a lokacin da labari ya riske su Inna.
Ma'isha sumewa ta yi, inna ma banda kuka ba abin da take yi, musamman da ta ji irin kisan da aka yi ma. Tabbas ana cutar talakawa da bayi a wannan masarauta, amma Allah zai yi musu magani. Haka aka haɗa gawar Sani aka sallace shi aka kai shi gidansa na gaskiya. Mutane sun koka sosai da wannan rashi. Ma'isha ma tun farfaɗowarta ba abin da take yi sai kuka, ita kanta bata san iya adadin tsanar da ta yi wa Yarima ba. Tabbas sai ta zamo ajalin Yarima, wannan kalmar ita kaɗai take nanatawa a cikin zuciyarta. Yara da manya sun yi dafifi suna kallon waɗannan haɗaɗɗun motocin, amma daga nesa saboda ganin sojoji ne ke fitowa daga cikin motocin. Sai kuskus ke tashi ana tunanin ko wani suka zo kamawa daga birni. Duk sai da suka gama fitowa sai mazurai suke yi kamar za su ci babu, sai da suka zagaye motar da kusan minti 5. Sannan aka buɗe motar, a hakan ma sai da aka kwashe minti 10 kafin wanda yake cikin motar ya fito, ai kuwa sai kallo ya koma sama. Dan san mutanen da ke wajen ba su gane Dini ba, ya yi fari ya yi ƙiba amma ba sosai ba. Ga jikin shi a murɗe, alamun ƙarfi ya bayyana a gare shi. Ga wani siririn saje irin na samarin yanzu masu ji da kansu. Ya kwanta ya yi lif a kan kyakkyawar fuskar shi, sai kallon mutanen da ke wajen yake yi. Ya fahimci ga dukkan alamu ba su ma gane shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.